Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ina muku fatan alkhairi. Idan yau ka fara shiga wannan kafa tamu ta Asiya Baba TV, to ku danne, ku daure ku danna mana subscribe. Domin subscribe ɗin da za ku danna mana shi zai ba mu ƙwarin gwiwa ci gaba da yin wa'annan aikace-aikace. To kamar yadda muka yi magana akan zanin gado, wato bedsheet, kun san mun yi magana ne akan half set. To mutane kiraye-kiraye suka ce don Allah a yi abin practical kowa ya gani. To insha Allah zan nuna muku shi practical. Da farko dai, kamar yadda kuka sani akan aiki na ɗinki, za ki tanadi scissors ɗinki a kusa, sai kuma ki tanadi magwaji, wato tape ɗinki, sai kuma ki tanadi chalk wanda da shi ne za ki yi zane-zane, sai kuma ki tanadi kan zip wanda za ki saka a jikin throw pillow ɗinki da heart ɗinki da kuma sweet ɗinki. To da farko dai, kamar yadda na gaya muku, za ki sayi yadi 5.5 ko yadi 6. Ya danganta dai ga irin wurin da kike zuwa. In suna da awo mai kyau, to babu damuwa, sai ki sayi yadi 5.5. Idan kuma ba sa awo mai kyau, sai ki sayi yadi 6, don kar ki zo kina samun ƙaranci wajen yin aikin. To da farko dai ni yau na sai yadi 5.5 ne zan yi wannan aikin da shi. To kamar yadda na faɗa muku, idan kuka sai yadi, abu na farko da za ku fara yi shine za ku cire yadi uku na zanin gadon ku, sai ku sa shi a gefe. Bedsheet wanda za a shimfiɗa akan gadon kenan. Za ki cire yadi uku. Ki tabbatar kin fara cire wannan yadi ukun, kin sa shi a gefe. Daga baya kuma sai ki zo ki cire pillows. To yau abin da za mu yi, tunda mun zo za mu cire yadi, tun mun cire yadi ukun nan, to daga baya za mu zo mu cire pillows. Yanzu maganar pillows za mu yi. Sai ku biyo ni ku zo ku ga yadda zan cire pillows ɗin da kuma yadda zan yi ɗinka shi. Na gode. Yawwa, to kamar yadda na sanar da ku, yau za mu fara ne da yanka pillow ko? To bayan kin tanadi ainihin yadin da zaki yanka pillow ɗin da shi, to zaki tanadi so wannan foam, wato foam wannan. In ba shi ba, sai ki amfani da fiber, ko fiber ko foam, duk wanda kike so zaki iya amfani da shi. Sai kuma ki zo ki sayi shafi, yadin da zaki shafi da shi. Gashi nan, duk shafi ne. Kowanne kika yi amfani da shi yayi daidai. In kika yi amfani da foam yayi daidai, in kika yi amfani da fiber yayi daidai. Dukkansu ana amfani da su wajen yin throw pillow ɗin da shi sweet da kuma heart da kuma pillows ɗin. To ku bi ni yanzu sai mu je mu yanka pillows ɗin ko? Yauwa, kamar yadda na gaya muku, shi throw pillow idan zaki yanka shi, zaki cire 18 by 18 gaban. Zaki auna 18 by 18 ko 17 by 17. Kin ga dai nawa yanzu 17 ne nan faɗin ko? To sai nan kuma shi ma tsayin sai ki yanka shi 17 by 17, shine wannan ɗin shi kenan. Nan kenan faɗin 18 by 18 ko 17 by 17. Akwai ma masu saka 20 by 20. To in kika yanka nan faɗin 18 by 18, nan ma 18 by 18, nan 18, nan 18, nan 18, nan ma 18. To da farko idan zaki ɗinka, bayan kin gama yankawarki, zaki fara saka lining a ƙasa, sai ki kawo fiber, sai ki kawo fiber ko foam, duk wanda dai kika samu zaki yi amfani da shi. Sai ki zo sai ki ɗora yadinki a kai haka. Bayan kin ɗora yadinki a kai, to sai ki yanka shi daidai haka kamar yadda za ku gani yanzu ina yi. Wannan throw pillow, kamar yadda na gaya miki, 18 by 18 ake saka shi. Nan da nan 18, nan da nan 18. Ina fata kuna fahimtar yadda abin yake tafiya. Wannan throw pillow kenan muke ƙoƙarin yankawa. Throw pillow na gaya muku za ku yanka 18 by 18, 18 by 18, ƙasa 18, tsayi 18, faɗi 18. Wannan shine throw pillow. Gashi nan shine yanzu nake yanka shi. Za mu je kuma kan keke sai mu yanka nan gaban throw pillow kenan. Wannan yanzu da na yanka, na yanka gaban throw pillow kenan. Yanzu zan yanka baya. Yawwa, to kamar yadda na gaya muku, gaban throw pillow za ki auna nan faɗin 18 by 18 ko 17 by 17 ko 20 by 20, yanda kike so kenan. Tsayin shi ma tsayi 18 by 18, in 18 by 18 zaki yi. Nan tsayi 18, Faɗi 18, in kuma 17 zaki, faɗi 17, tsayi 17. To mun yanka gaban throw pillow ɗin, to yanzu za mu yanka bayan. To idan 17 kika saka faɗin, to nan faɗin shi shi ma 17 zaki yanka. Idan kuma 18 kika saka, shi ma nan faɗin 18 zaki yanka. Idan kuma 20 kika sa, to ne 20 by 20 kika sa, to shi ma faɗin 20 zaki sa. To yanzu tunda 17 na yanka, na yanka gaban 17 by 17, to yanzu tsayin bayan 20 zan yanka. Sabida mene? Idan na yanka shi 17 by 17 ba zai kai mu ba, tunda zan yi wurin saka zip. Yanzu tsayin bayan zaki cire shi 20 by 20, tsayin bayan 20, tsayin bayan 20, kar ku manta. Tsayin gaban 17 na saka, tsayi da faɗi da tsayin gaban 17 na saka, amma bayan zan cire tsayi 20 saboda saka zip. Faɗin kuma zan cire shi 17 kamar yadda na cire wancan. To yanzu gashi nan zan cire 17 ɗina. Sai a daidaita yankan. Ki daidaita yankan, ki tabbata ya tafi equal saboda kar ya bambanta da wancan. To in kin gama sai ki haka haka, sai ki raba shi biyu sabida saka zip. Idan kika raba shi biyu haka, kika raba shi biyu haka, to kin ga zaki saka zip kenan a ciki, sai ya koma daidai. To yanzu za mu je mu saka zip. Yawwa, to kun ga na ce muku faɗi a sa shi daidai. Faɗin abin da kika saka a faɗin gaban throw pillow ɗinki shi zaki saka a bayanki. Amma wajen tsayi bayan ana ƙara inches sabida saka zip. Kin ga yanzu gashi nan na kalmasa nan gurin, kin ga ya ragu kenan. Kin ga shi yasa na saka 20 inches a tsayi. In ba haka ba da na sa 17, kamar ne na sa 17, gaban duka 17 17, faɗi 17, tsayi 17, bayan ma da na saka mishi faɗi 17, tsayi 17. To yanzu da na saka zip ɗin nan, wannan kalmar sannan da ta ragu, to gaba ɗayan aka zo aka haɗa zai ragu. Saboda haka tsayin za ku ringa ƙara shi saboda saka zip. Faɗi za a saka daidai yadda aka abun da kika saka a faɗin baya, haka za ki saka a faɗin gaba. Amma tsayin baya shi ana ƙara inci saboda saka zip. To yanzu gashi nan na je na ɗinko zip ɗina. Wannan zip ɗin da na ɗinko ba zip bane wanda ake siya a shago haɗaɗɗe. In baki iya saka kan zip ba, sai ki dinga siyan zip haɗaɗɗe kawai na wanda ake yin riga da shi. Amma wannan ni da kaina na siyo yadin zip ne, gashi nan. Wannan yadi ne haka zaki siye shi ba kai a jikin shi. Ai tun farkon bidiyon na nuna muku shi ko? To sai ki saka kan. Da kanki zaki saka kan. Gashi kin saka sai to yanzu ga gaban throw pillow ɗinmu mun je mun ɗauko ɗinko shi, kin gani? Na yi kwalliyar a jiki, gashi nan. Yanda na yi kwalliyan, na yi shi ne mai zigzag na yi kwalliyar. Gashi nan na yi kwalliya mai zigzag. Wannan shine gaban throw pillow ɗinmu, na riga na je na ɗinko shi, wanda na auna tsayi 17, faɗi 17. Wannan gaban throw pillow ɗin kenan. To ga kuma bayan na riga na saka mishi zip kamar yadda kuke gani. Bayan na riga na saka mishi zip, bayan shi ma na auna tsayi, ai faɗi 17, tsayi 20. To yanzu na riga na gama saka zip a bayan. Sai wannan kuma na riga na gama haɗa gaba, sai in zo in kifa su daidai da daidan su zan haɗa, sai in yi haka. Idan na kifa, to yanzu kun ga wannan bayan ya fi gaban faɗi ko? To sai ki sa almakashi, sai ki yanke, ki daidaita su su zama daidai. Ki sa almakashi ki yanke, sai ki daidaita su su zama daidai cif da cif. Gashi nan ki gyaggyara, saka almakashi ki yanka su su zama daidai cif da cif. Kada gaba ya fi baya yawa. Yanzu kin riga kin gama komai, a yanzu ana so su koma daidai da daidai ne. Yanzu in kika auna kika ƙila sun dawo 16, faɗin su 16, tsayin su 16, tunda kin yi kwalliya a jikin gaban, shi ma ya ɗan ragu. Shi ma bayan tunda kin saka zip Ya rabu, to sai ki daidaita su su zama daidai. Gashi nan su zama cif da cif, daidai da daidai kenan. Wannan shine throw pillow. Kar ku manta kuna tare da Asiya Baba TV, Asiya Baba Collection, a kuma kan Asiya Baba TV. To yanzu kun ga na haɗa ko? Yawwa, to sai in koma kan keke, sai in bin ɗinki. To yanda dai throw pillow ɗin yake ta tafiya kenan, zan je in ɗinke sai in kawo muku sai ku gani. Yawwa, to gashi yanzu na je na ɗinko throw pillow ɗina, throw pillow ɗina ya riga ya haɗu gaba ɗaya. To bayan kin gama ɗinke bakin, in kika juyo shi za ki auna inci 1 ko inci 1 da rabi. To bayan kin ɗinko throw pillow ɗinki, gashi yanzu na ɗinka ko? Gashi na ɗinka, kun ga na ma nan gurin haka. To sai ki gwada nan gurin kamar inci 1.5 ko inci 1 haka nan gurin. Nan ma ko inci 1.5 ko inci 2, sai ki hau kan keke sai ki ɗinke haka. Gashi kuna kallo inda na ɗinka, na ɗinke nan gurin haka, na ɗinke. Sai ki zo sai ki ɗauko wannan, sai ki zo sai ki ɗauko wannan shafin ki. Abin da kika ɗinka a nan gurin nan, abin da kika ɗinka a nan gurin haka, gashi ya zama 13 ko? 13 mene? 13 by 13. Sai ki yanki wannan shi ma 13 by 13, 13 by 13, sai ki je ki hau kan keke sai ki ɗinko. To yawwa, bayan kin je wannan lining shafin da kika je kika auna na tsakiyar throw pillow ɗin da kika auna ɗin nan haka, za ki je ki ɗinko shi haka. Gashi kamar yadda kuka ga na ɗinke. Sai ki juyo wajen ɗinkewa, za ki ɗan bar space ɗin da hannunki zai shiga. Za ki bar space ɗin da hannunki zai shiga, ba za ki ɗinke duka ba, za ki bar ɗan daidai gurin da hannunki zai shiga kamar yadda kuke gani haka. Sai ki samu refilling. In ba za ki amfani da refilling ɗin ba, sai ki amfani da fiber ta ɗurawa, ta fi laushi. Sai ki amfani da fiber, ta fi laushi. Amma yanzu ni zan yi amfani da wannan ne refilling ɗin. Sai ki ɗuɗɗura, sai ki ɗura shi, ki ɗura, ki cika. In kika cika sai ki je sai ki ɗinko. Wannan gashi nan haka za ki ɗuɗɗura, sai ki tabbatar ya cika yanda kike so, sai ki je sai ki ɗinko. Kar ku manta kuna tare da Asiya Baba Collection akan Asiya Baba TV. Asiya Baba Collection muke koya muku yadda za ku haɗa wannan throw pillow ɗin a channel ɗinmu na Asiya Baba TV. Wanda suka fara shigowa yau su tabbatar sun danna subscribe, saboda in mun ɗora sababbin bidiyon mu ku gani. Insha Allahu bayan mun gama wannan, bayan throw pillow za mu zo kuma mu yi suite. Za mu ɗauke su bayan ɗaya ne. In dai kina bin bidiyon, insha Allahu za ki ga za ki iya zanin gado full set, za kuma ki iya half set, za ki iya kuma mai fulo huɗu, duka za ki yi su. Gashi nan yanzu kun ga na cika, zan je in ɗinko shi, sai ku bi ni in je in ɗinko, sai in dawo sai ku ga yadda na saka shi. Yawwa, to yanzu na je na ɗinko shi, gashi nan kun gani, na ɗura na ɗinko, kin gani? To sai ki ƙoƙari sai ki shigar da shi ciki haka, sai ku shigar da shi cikin throw pillow ɗin. Sai ka shigar da shi cikin throw pillow ɗin, tabbatar kin daddanna haka. Kar ku manta kuna tare da Asiya Baba Collection akan channel na Asiya Baba TV. Insha Allah in kuna biye da mu duk za mu yi sauran kayayyakin zanin gado saboda kowa ya gani ya iya. Kin ga amfanin yin kalmasan nan, yanzu zip ɗina ya ɓace, ai ba a ganin shi kwata-kwata. Shine amfanin yin kalmasan nan. To gashi nan mun kammala throw pillow ɗinmu. Wannan shine throw pillow ɗinmu. In kika bi duk yanda na bi ɗin nan, insha Allah za ki throw pillow ɗinki. To a shirinmu na gaba insha Allah zan nuna muku yadda za ku yanka hat ne da yadda za ku yi aikace-aikacen shi. Na gode, kar ku manta ku danna mana subscribe. Insha Allahu za mu kasance tare da ku, ku zama lafiya.